Da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Abdurrahim Muhammad. Idan masu sauraron ba su manta ba, a cikin littafinmu na Kundin Ƙaddarata na Safiya Abdullahi Kuma, mun kwana ne a inda Sumayya ta fito ta tarar da yaran a falo, inda ta ce Nuwaira ta raka ta ta gaishe da kakarsu. To za mu ɗora. Wallahi bari Umma ta fito sai na gaya mata duk abin da kika yi. Ba ta ja mana kunne ba? Yarinyar da ke saman kujera ita ta ambaci hakan tana jijjiga kai. Cak yarinyar ta tsaya kamar an ambata mata mala'ikun mutuwa. Idanunta na tara ƙwalla ta ce, "Ki yi haƙuri don Allah kada ki gaya mata. Wallahi sai na faɗa sai dai ta kashe ki." Ta faɗa tana buga hannu alamun babu fashi. Wani abu ya tsaya wa Sumayya a wuya, takaici da mamaki suka cika ta. Sai ta janye Nuwaira tana faɗin, "Mu je, babu abin da zai faru da ke, kin ji? Kada ki damu." Jikinta babu ƙwari ta bi Sumayyan suka fice. Kafin su ƙarasa gun Hajiyan, Sumayya ta dube ta. "Me yasa kin san kina fitsarin kwance da kika tashi baki sauya kayanki ba, Nuwaira? Kin san fa ba a son mace da ƙazanta." Sai yarinyar ta fara ƙwalla ta soma sharewa tana cewa, "Wallahi anti bana fitsarin kwance. Sadiqa ke yi sai a haɗa mu kwanciya gado ɗaya. Idan ta yi duk sai ya jiƙa ni. Idan ta tashi ita sai ta sauya kaya, sai ta sauya mata kaya. Ni kuma ba zan canza ba har sai Umma ta gama bacci ta yi wanka ta fito, sannan za ta nuna waɗanda zan sauya ɗin. Ko da asuba ma ba na samu na yi sallah sai rana ta fito." Ta faɗa da alamun abun na ci mata tuwo a ƙwarya. Shiru Sumayya ta yi, tausayin yarinyar na kama ta. Wannan wane irin zalunci ne? Tun kallon farko da ta yi wa yarinyar ya nuna tana jin jiki, amma tana tunanin kamar ita ce yarinyar nan ɗaya da Karima jiya ta gaya mata uwarta daban. Don ta tabbata sai ta tambaye ta. "Ina mamarki to?" "Mamana ta yi aure a wani gidan. Tun kafin a yaye ni aka karɓo ni aka ba wa Hajiya ni. To da abbanmu ya sake aure ya auro Umma, sai Umman ta karɓe ni nake gunta." Take tsanar Karima ta ɗarsu a zuciyar Sumayya. Lallai ba shakka bayan shirkar tsafi ma har da azabtar da yarinyar da bata ji ba bata gani ba. Wai me mutane suka ɗauki duniya ne? Kowace mace son kanta ya mata yawa. Burinta ta mallaki miji ta raba shi da kowa nasa. Ta raba shi da 'yan uwansa da ta zo ta same su tare. 'Yan uwa da suka zamar masa bango marufa asiri. Tun yana zanin tsumma har kawo yau. Ta raba shi da duk wani alkhairi, uwa uba ta raba shi da mahaliccinsa. Ta saka shi a masifar da ranar gobe ƙiyama ba zai iya tsallake ta ba. Ta raba shi da hankalinsa bare ya kula da addininsa. Wanda ya cancanci a bashi haƙƙinsa ta hana ya ba su, yanzu dukka wannan ƙauna ce? Sai ta ce son shi take yi, shi yasa ta aikata haka? Wannan ko babban maƙiyinka ba shakka iya cutarwar da zai maka kenan. Da irin wannan tunani suka isa ɓangaren Hajiyan. A duƙe suka same ta tana share falon nata da ke malale da kafet. Kallo ɗaya Sumayya ta yi mata ta fuskanci shekarunta ba su kai a ce ta yi tsufar da ta yi a yanzun ba. Da sallama suka shiga, ta ɗago tana amsa musu riƙe da ƙugunta wanda bisa dukkan alamu ciwo yake mata. Nuwaira ce ta gaishe ta ta amsa babu yabo ba fallasa, yayin da Sumayya ta ƙarasa tana amsar tsintsiyar hannunta tana gaida ta. Amsawa ta yi tana dubanta yayin da Sumayyan ke ƙarasa mata shara har ta kammala. Sannan ta dawo inda Hajiya ke zaune tana yi wa Nuwaira masifar sai zuba zarni take. Ta je ban ɗakinta ta wanke jikinta. Mamaki ya cika Sumayyan, to ko bata san me ke wakana bane cikin gidan. Bata san ba laifin Nuwaira bane, Karima ce ta cancanci faɗa. Idan da duka ma a yi mata. Tashi yarinyar ta yi ta shige ban ɗakin Hajiya, sannan Hajiya ta maido kallonta ga Sumayyan. "Ban gane fuskar ki ba, wace ce ne?" Murmushi kawai ta yi ta ɗan sadda kai. "Oh, ko amaryar Lukman ce?" Kai Sumayyan ta gyaɗa. Shiru ne ya biyo baya, Hajiyar na ɗan satar kallon Sumayyan. Sai ta ji ta ɗan sake da yarinyar duk da ba hira suke ba, zaman kurame ne. A haka har Nuwaira ta fito daga banɗakin sanye da jiƙaƙƙun kayanta, waɗanda ta wanke bayan ta ɗauraye jikinta ta maida su a haka. "Wai ni Nuwaira ni kan ba ku yi abin kari ba ne yau? Gashi har 11 na shirin gotawa ba a kawo min komai ba. Ko Liba mai aikin ba ta zo ba ne?" Cike da maɗaukakin mamaki Sumayya ke sauraron zancen. "Ta zo Hajiya, ban san ba a kawo miki ba."
Don ko ni ma yau ban karya ba. Na ga dai su Nuratu na karyawa, ni ma ba a bani nawa ba. Ta faɗi babu alamun damuwa tattare da ita, bisa dukkan alamu ta riga da ta saba da hakan. Ya mutsa fuska Hajiyan ta yi, gaskiya na fara jin yunwa wallahi. Wannan abu Allah ka yi mana maganinsa. Amma Hajiya, ai na ga kina da sauran kayan abincinki da kika ce ba za ki iya ci gaba da girki ba. Ai Abba bai ɗebe su ba ko? To idan ban da abinki, ina fama da larura ina zan iya. Sharar ma don ba zan iya zama cikin ƙazanta ba ne nake daburtawa na yi ta. Ta faɗa tana muskutawa da alamu yunwa na sakaɗarta. Tausayinta duka sai ya kama Sumayya ta dube ta. To Hajiya, idan ba damuwa sai na shiga na girka miki aiko? Haba, a'a, har kya fara shiga madafi da sanadina? Ki bar shi babu komai, idan da sabo ai mun saba da irin wannan gashin. Ke dai kawai Allah ya mana magani. Murmushi ta yi kawai ta miƙe tana tambayar Nuwaira inda kicin ɗin yake. Sallamar Karima a gadarance ita ta maida hankalinsu bakin ƙofar. Ita ke gaba, gogon na binta a baya riƙe da wani ɗan ƙaramin filas wanda ba ko shakka abin karin Hajiyar ne a ciki. Idanunsa na kan Sumayya yana faman sakar mata murmushi. Wani takaici da haushinsa suka ƙame ta sai ta ɗauke kai tana jin kamar ta je ta shaƙe shi. Hakan nan kawai ta ji jarumin namiji yana burge ta. Sai ta tuna sanda Zainab ta fara murza kambunta lokacin da ta zo gidan Muktar. Tabbas ko a lokacin Muktar ɗin kan tauna tsakuwa wani lokacin. Hajiya da za a yi wa sannu a gaishe ta ita ke faman yi wa Kariman sannu tare da gaishe ta. Lukman ya koma gefen Hajiya yana gaida ta cikin ɗari-ɗari suke gaisawar kamar surukai da suruka. Duk dan kada su ɓata wa Karima rai. Baki Sumayya ta saki tana kallon abun mamaki bayan Hajiya ta buɗe filas ɗin da aka kawo mata. Wani gantalallen soyayyen dankali ne da rabin wainar ƙwai babu ko ti, amma Hajiyan sai godiya da sannu take mata. Sai dai yau ki ci haka Hajiya, don kafin na fito jikokin naki sun shanye shayin. Ai babu komai. Idan baka yi wa jikanka ba wa za ka yi wa? Ta faɗa tana fara'a kamar gonar auduga. Kallon Sumayya Karima ta yi bayan Sumayyan ta gaida Lukman wanda ke faman binta da kallo kamar tsohon maye. Ke baki iya gaida mutane ba? Ta faɗa fuska a tsoke kamar wata uwarta. Waigawa Sumayyan ta yi ta watsa mata kallo. Su waye mutanen? Ta tambaye ta bayan ta tsare ta da ido. Sai kawai ta ji Sumayyan ta mata kwarjini da irin kallon da take mata. Janye idanunta ta yi ta dubi Hajiya. Hajiya, kina gani dai a gabanki ko? Ta faɗa cikin zafin rai. Lukman ya yi saurin karɓewa. Ba na son rashin zaman lafiya fa Sumayya a gidana, kin ji ko? Kallon da wa ka zo ta watsa masa sannan ta ɗauke kai. Hajiya cikin rawar jiki ta ce, ke yarinya, farin cikinmu shine farin cikin Karima. Saboda haka dole ki mata biyayya ki kiyaye. Girman Hajiya take gani, saboda haka ta ɗan rusuna. Insha Allahu Hajiya, ki yi haƙuri, ta faɗi da sauri tana shigewa kicin ɗin Hajiyan, don ba ta son ma ta sake kallon fuskar Lukman bare ta Karima. Tana kicin tana haɗa girkin duk da wasu kayan buƙatun babu, mamaki da tunani fal ranta. A haka ta ji sallamar Hajiyan, ta juya tana amsa mata. Ƙarasowa Hajiyan ta yi ta kama hannun Sumayya kamar za ta yi kuka. Ki yi haƙuri Sumayya da abin da na yi miki ɗazu. Yarinyar nan idan ta umarce mu da abu daga ni har Lukman ba ma iya Musa mata. Amma na san alhakin yaran jama'a ne yake bibiyarta. Haka kawai na ji kin kwanta min Sumayya. Zan gaya miki wace ce ni. Me na aikata ga rayuwata da rayuwar yaro na? Kafin Sumayyan ta ce wani abu tuni Hajiya ta fara bata labarin dukkan aure-auren da Lukman ya yi, wanda ita ce sila. Da fara haushin Hajiya ta dinga ji, amma daga bisani sai tausayinta ita da Lukman ya baibaye ta baki ɗaya. Tabbas abu na farko da ta fuskanta ya janyo wannan matsalar sakaci da rashin riƙe Ubangiji hannu bibbiyu. Har ƙwalla sai da ta yi wa Hajiya da Lukman ɗin saboda aikin Kariman ya shallake hankali. Cikin sanyin jiki ta riƙe hannun Hajiyan ganin tana zub da ƙwalla. Ki yi haƙuri Hajiya, ki fawwala a Allah lamarinki. Ba shakka idan ma alhaki ne ba mamaki. Allah na son ki shi yasa zai hukunta ki tun a duniya. Da hukuncin lahira gwara na duniya sau babu adadi. Insha Allahu ni zan iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na daidaita lamarin. Iya abin da Allah ya huwace min. Ina so daga yau ki sa a ranki ba za ki ƙara jin tsoron Karima ba. Ba za ki sake bin umarninta ba. Sai abin da ya dace da shi za ki yi. A duk sanda kika ganta idan kika ji faɗuwar gaba ko tsoro ki karanta Allahumma kfinihim bima shi'ita. Matakin farko kenan.
Sannan daga yau kada ki sake cin duk wani abin da ya fito daga hannunta. Ki umarci Lukman ya kawo miki kayan abinci, a zuwan za ki ci gaba da girki. Ni kuma insha Allah zan ci gaba da dafa miki. Kai take gyaɗawa cike da gamsuwa, tana jin tamkar damuwarta na gab da yayewa. Sannan Lukman ɗanki ne Hajiya, bakin uwa kaifi gare shi. Ki dage da yi masa addu'a Allah ya yaye masa bala'in da ya faɗa ta sanadin abin da ke kika aikata shi. Ba shi kaɗai ba, har ke ɗin ma sai kin dage da addu'a. Har na manta rabon da na sa shi a addu'ata. Na gode da tunatarwar da kika yi min, na gode sosai. Sannan Hajiya, kin san rayuwar da Nuwaira take cikin gidan nan kuwa? Ta taɓo inda ya fi mata ƙaiƙayi. Na sani Sumayya, na sani. Sai dai ba ni da ikon magana, ba ni da ikon gyarawa. Ta faɗa cikin jimami, don har ga Allah duk cikin jikokinta ta fi ƙaunarta. Ta fita daban cikinsu, nutsuwarta da komai da komai. Shiru Sumayyan ta yi sannan ta ce babu komai. Zan iya bakin ƙoƙarina ita ma a kanta, kafin Allah ya kawo ƙarshen lamarin. Na gode Sumayya, na gode. Haƙiƙa kin zama haske cikin gidan ɗana, cikin kwana ɗaya tal. Ina fatan samun nasara. Allah ya albarkaci rayuwarki da alkhairi masu tarin yawa, ya tsare ki. Amin, Sumayya ta dinga cewa tana jin daɗin addu'a har cikin ranta. Ko da can ita ɗin mai son wani na gaba da ita ne ya yi mata addu'a. Kusan tare suka gama aikin, ta kammala wa Hajiya cikin kula. Yadda ta san zai ishe su ita da Nuwaira. Ta ce za ta turo mata ita ta ci na rana da na dare, don ta lura ba ta samun albarkacin cin na safe, sai na Hajiyan da suka yayyafa mata. Nan ta yi zaman ta gun Hajiya, ita kanta Hajiyan sai ta dinga jin daɗi cikin ranta. Nuwaira ma ta dinga sato jiki tana leƙowa har sanda Sumayyan ta koma ɓangaren su. Cikin kwanaki 4 rak Sumayya ta gama dukkan wani shiri nata na tunkarar wakeken ƙalubalen da ta fuskanta. Ƙalubalen da ta fuskanci yana danƙare a gidan. Ita kanta mamakin kanta take yadda zuciyarta ta taurare baki ɗaya har take ganin za ta ƙalubalanci Karima, wadda baki ɗaya ta rusa rayuwar gidan ta ɗora ta kan turbar da take so. Sam-sam yaranta irin yaran nan ne marasa tarbiyya ko ƙanƙani. Su zagi babba duk girmansa ba komai ba ne a gunsu. Sam Sumayya ba ta shiga shirginsu ko sakar musu fuska, tunda ta fuskanci inda tarbiyyarsu ta sa gaba. Hakan ya sanya suka fara shakkarta. Sai kuma mai biwa babbar ta soma son kula Sumayya. Sau tari takan ƙwanƙwasa ƙofar ta, idan ta buɗe mata ta ce ta shigo, kuma sai ta ƙi. Sai ta fuskanci shakkan mamarta take. Hakan ya sanya ita Sumayyan ta fara ƙoƙarin janyo ta a jiki. Ga shegen gulma, munafunci da iya kawo labari. Hatta da mahaifinsu suna iya ɗauko gulmarsa su kawo mata, ita kuma ta ɗauki mataki a kai. Sumayyan na sha'awar hatta da tarbiyyar yaran ta saisaita musu ita, don ta kula sam daga makarantar boko babu kuma wata makaranta ta biyu da yaran ke zuwa, wadda ake kira da makarantar addini ko Islamiyya. Baki ɗaya idan ka ɗauke Sumayya, babu mai rayuwa kan ra'ayinsa sai abin da ta shimfiɗa. Tun abin na bawa Sumayya haushi har ya koma bata tausayi. Ita sam baki ɗaya ba ta angonta take ko kaɗan ba, wanda zuwa yanzu hatta lokacin fita da dawowarsa gida Karima ta sauya masa. Duk don kada su haɗu da Sumayya. Ta saka an ƙara narka masa aikin mantau a kan Sumayya, wanda ko gefen silifas ɗinta Lukman ɗin ma bai je ba. Sau tari takan tambayi kanta me yasa ta auri Lukman, sai ta rasa dalili. Amsa ɗaya ke zuwa kanta, ƙila don ko ki zo ki ceci rayuwar 'yan gidan ne. Ita kanta ta fi gamsuwa da wannan sahihiyar amsar. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora. A madadin ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na gabatar muku da shirin na kuma tace ya zo gare ku. Tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.